Ya ku al'umma musulmi, addinin musulunci shine addini na fitra, ma'ana addini na ɗabi'a. Haka Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam kowane iri ne akan addinin musulunci. Kullu maulidu yuladu ala fitra illa anna abawahu yuhawidanihi aw yunasranihi aw yumajjisanihi. Manzo Allah sai ce duk wani abin da aka haifa ana haifa ne akan fitra. Fitra haka ce musulunci. Kowai sai dai in ɗan iyayensa arna ne sai wayar gari arne, in kiristoci ne sai wayar gari kirista, in ba majusi ne sai waye gari ba majusi. Amma dai asali kowa ina zuwa ne akan fidira ta addinin musulunci. Kai musulunci alheri ne ma hatta ga waɗanda ba musulmi ba. Duk maƙiya wannan addini da masu ya kasa masu kaza masu kaza da masu ƙin Allah, wallahi musulunci ne ba dan albarkacin musulunci ba, da zuba su, da zuba su arzikin musuluncin suke ci. Musulunci shi ne addinin da yake umarni da kyakkyawan hali. Duk wata ɗabi'a mai kyau musulunci yana cewa a yi ta. Musulunci shine hana duk wata ɗabi'a mummuna, ya ce ya hana ta. Ba ka samu a wannan a kowane irin addini sai addinin Allah. Musulunci shine a shine yake a mataki na haƙƙi ya ba kowa haƙƙinsa. Sannan wani burgewa ta musulunci a fagen ba da haƙƙi baya kallon kowa, baya kallon waye kai. In dai wannan wani haƙƙinsa ne kawai a bashi, baya kallon kai waye, me takawakka, me ko me addininka, ko ma waye. Musulunci inda a ce ga wani fir'auna ne, Allah ya kare, ga wani waliyi ne, amma haƙƙi a gun na fir'auna a gun wannan waliyi ne, to musulunci ba zai da sai ya ce a karwa bashi. Ba addinin da yake haka sai addinin Allah. A mataki na sauran mu'amala dai shine addinin da ya umarni a cika alƙawari. Ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud. Masu imani, idan Allah tabaraka ta'ala ya kira ku ya ce ku cika alƙawara. Sawan alƙawarin da muka wa tsakaninmu da Ubangiji tabaraka ta'ala, ko alƙawarin da muka wa junanmu, mu junan musulmi, ko kuma kullata mu'amala ta gaskiya ba haramci a ciki tsakanin ma ko da ba musulmi ba. Allah diya umarni a cika ta. Musulunci ya hana yaudara, ya hana ha'inci. Musulunci ya haramta cin amana. Musulunci ya tsananta, ya tsananta, ya tsananta, ya haramta zalunci, ya zafafa, ya zafafa, ya zafafa, ya haramta cin riba, ya haramta cin riba. Musulunci ya tsananta, ya tsananta, ya haramta, ya hana kisan kai ba tare ba gaira ba sabab, kashe rawuka. Musulunci ya tsananta sosai sai addinin musulunci. Musulunci ya haramta hasada, ya haramta annamimanci, ya haramta yi da mutane, ya haramta zunɗe da ya fice da kifce da makamantansu. Musulunci ya shaddada, ya shaddada, ya shaddada, ya haramta, ya haramta, ya tsananta kan zuwa gumbokayi. Allah ya maka wannan ta goma shi da wannan addini, ka tashi ka je gurin boka, la ilaha illallah. Baka je makamance ne da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wani ije gun boka ko makamantansu ya duba masa ya yadda kuma, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kafurta abin da aka saukawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine alqur'ani nan mai girma. Kamance ko kamance Allah subhanahu wataala ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaib illa Allah wa ma yashurun ayyana yub'asun. Ka fadawa a ce alqur'ani cikin suratul Naml, ka fadawa duk mutan duniya su ji, har aljanu, ka ce ko a sama ko a ƙasa ba wanda ya sai isan gaibi in ba Allah subhanahu wataala ba, ko a ina yake. Idan ka tashi ka je gun boka ya duba maka, yanzu nan ka ce ga Allah ga abin da ya ce, ba masanin gaibi ko ina sai shi, ka ce ga wani ma boka shi ma san gaibi. Kaga kai in kana da hankali ta wani uwana, kai ba sai an gaya maka ka kafurta ba, in dai ka yarda ba sai an gaya maka ba, domin yanzu ka karyata Allah kenan karara. Shi ya ce ko a saman bakwai ko a ina ma ba wanda ya san gaibi sai shi.